أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka mai albarka, halkar da muke tattaunawa a kan rayuwar almajiri da yadda za a inganta ta, bawan Allah wanda ba shi da wani gata in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ko da yake wanda Allah ya zama gatan shi, shi yake da gata. Wanda ya rasa gatanci na Allah, shi ya rasa gata. Ko da ku mutanen duniya suna kallon wai in an ce baka da gata sai Allah, wai ƙarshen rashin gata ya tabbata kenan. A wannan halka ita ce halka ta uku, wadda alharka ta farko mun yi ta'arifin waye almajiri. A halka ta biyu mun faɗi yanda almajiran zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke rayuwa. Za a ga halkar mu ta biyu ta mai da hankali kawai akan rayuwar yanda suke samun abin da za su ci. Ba mu yi magana akan ya usulubin ɗaukan karatunsu wurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, saboda ba buƙatar haka. Abin da muke son yin magana akan shi akan almajiri yana da alaƙa da rayuwar shi ne kawai, ba rayuwar karatun shi ba. Don waɗanda suke matsawa akan shi da suke son hana almajirci suna yi ne kawai don maganar rayuwar shi, ba don maganar karatun ba. Haka suke faɗa a baki. Don dukkan su ba wanda ya isa ya fito ce yana yaƙan almajiri ne don ya rushe karatun Alƙur'ani, don ba wanda ya isa, ko musulmin cikinsu ko kafirin cikinsu. Ko da kuwa abin da hakan ke nufi shine idan aka yi amfani da wata zahira ta rayuwarsu aka ce za a hana, to a haƙiƙa kuma aikin zai koma dai wancan maganar yaƙar karatun Alƙur'anin ne kawai. Ko da yake ba su sarraha ba, to amma dai natijar aikin da suke yi za ta koma can. So tun da ba su sarraha ba, za mu kalli kawai ɗabi'ar, ko kuma in ce lamarin rayuwar kaɗai, ba wai uslubin karantarwar ba. So saboda haka mun yi magana akan yadda suka riƙa rayuwa a wancan zamani, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan almuhajirun, tun daga na farko da suka zo suka iske Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mu'akhati da su da mutanen gari na Ansaru, da kuma na baya-baya da suka zo waɗanda kawai suka riƙi masallacin manzo Allah a matsayin wurin zaman su, ya ta zama kamar nan ce tsangaya ta farko ta ɗaliban Alƙur'ani da ilimi a duniya. Tsangaya ta farko ta Alƙur'ani da ilimi a duniya ita ce tsangayar sahabban Annabi Muhammadu, Ahlus Suffa. Muhalli na farko da aka fara kafa tsangayar da za ta tattara makaranta Alƙur'ani da neman ilimi ita ce cikin masallacin Annabi Muhammadu. Alaramman farko da ya fara karantar da waɗannan ɗaliban nashi waɗanda ba su da gata, ba su da kowa, shine Annabi Muhammadu. Ƙolawa na farko waɗanda suka fara barin garinsu suka tafi garin da ba su da kowa, ba su da komai, don addini da ilimin addini, su ne sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. So da haka a yau halkar mu za ta diba akan cewa shin shi wannan almajirancin me tasirin shi a rayuwar al'ummar musulmi? Shin ya yi wani abu na taimakon addinin musulunci, ko kuwa ya yi wani abu don cutar da addinin musulunci asali? Shin almajircin nan akwai wani athar ko athar da ya bari mai amfani ga al'umma, ko akasin haka? To ba za mu gane haka ba sai mun gane suwaye almajiran nan a wancan zamanin. So da sai mu gane, in mun ga waɗannan almajiran na farko, sai mu ga wani irin aiki suka yi. Shikenan sai mu auna, sai mu ga kenan mai tasirin wannan almajirancin. Kamar yadda na faɗa, Almajiran farko su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamin farko na almajiran nan shine Annabi Muhammadu. Tsangaya ta farko da aka fara yi ita ce tsangayar da aka kafa a cikin masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To, bayan wucewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan malaman da suka ɗauki ilimi tun daga zamanin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa har zuwa waɗannan zamunan namu, zaka iske almajirai ne da irin wancan tsarin da ake so a yaƙa yanzu. Dukkansu zaka iske babu malami da za a ce maka ya zama malam wane baka ji an ce daga cikin malaman shi ba akwai ya tafi ya je gari kaza don neman karatu. Kuma dukkanmu mun sani waɗannan malaman gabaki ɗaya waɗanda suka zama abin da suka zama lokacin da suka yawon almajirci, babu mutumin da yake yawo da buhunan abincin shi akan raƙumi, babu. Kawai za su ɗauki kayansu ne da kayan karatunsu su tafi gurin malami. Ya za su yi su rayu? Akwai Allah. Jama'ar gari, kamar yadda muke magana ansaru, haka suka mu'amalanci mutanen nan sahabbai, farkon almajirai na farko na zamanin manzo Allah, haka aka ci gaba da mu'amalantar waɗannan jama'a. So da haka idan kana so ka fara sanin tasirin almajiranci a duniyar musulunci, za mu ce maka banda waɗannan almajiran da musuluncin ma bai yaɗu ba. Su ne suka yi ilimi, suka yi jihadi da rayukansu don kafa asalin ginshikin wannan addinin musuluncin. Bayan nan wasu suka yi ilimi, suka yi ta rubuce-rubuce don riƙo wa al'ummar musulmi wannan addinin. So da haka duk mutumin da ya zo a wannan zamanin ya samu musulunci har ya ce shi musulmi ne, ya samu wani littafi ko tun daga kan Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran duk littattafan ilimi, to waɗancan dai almajiran su ne suka zama sila na zuwan musulunci zamaninmu, su ne suka zama sila na zuwan ilimi zamaninmu, su ne suka zama kowace irin sila na kowane irin alkhairi. Wannan abun bai canza ba har wannan zamanin da muke rayuwa a yau. Tun daga wancan zamanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har wannan zamanin, duk malamin da ka ji baya da shekara 30 ana ce mar malam, kai ina zaton har baya da shekara 20 ana ce mar malam, in ka je ka tsare shi zaka ji yayi almajirci, zaka ji yayi almajirci. To abin da nake so in faɗa mana ko in tunatar da mu shine, wallahi almajircin nan da a ce ba alkhairi ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba sama da shekara 1100. Duk inda ka ga an ce al shiga malam, za a ce maka almajiri, ma'ana za a ce maka ya almajirci. Duk inda ka ga an wa musulunci gudunmuwa, ko da jihadi na takobi ko da jihadi na rubuce-rubucen ilimi, za ka iske wanda ya wannan almajiri ne. Da wannan harkar ta almajirci tana da illa, da ba ta haifar da wannan alkhairin ba. Mu dawo nan baya-baya, zamanin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, almajiri ne. Duk waɗanda ya kafa a matsayin sarakuna a kowace daula almajirai ne. Kuma bayan shi almajirci ya ci gaba dai a yadda aka same shi nan ba a canza ba. Babu mutum ɗaya da ya je kowace jami'a a cikinsu, babu mutum ɗaya da ya shiga kowane aji, babu mutum ɗaya da ya yawon almajiranci da abincin shi ko da kuɗin jikar shi. Saboda haka a kenan in muna so mu faɗi wani tasiri na almajiranci, ba tsaya za mu yi muna lissafi ba ya zama kaza, a'a, tasirin almajirci shi ne ya zo mana da shi, ya riƙo mana wannan addinin har ya zo yanzu. Su ne mujahidun, su ne malamai masu fatawa, su ne malamai masu talifai, su ne malamai masu wa'azi, su ne malaman gyaran zuciya, su ne komai. Kamar yadda na faɗa, har a wannan zamanin babu malami ɗaya daga kowane ɓangare na al'ummar musulmi wanda bai biyo ta tsangayen nan ba, bai tasirantu da albarkar wannan tsangayar ba. Ya ilahal alamina, jama'a mu tsaya mu kalli wannan abun. Yanzu jama'ar nan da suka riƙo musulunci tun daga wancan zamanin har muka zo yanzu shekara 1400 da wani abu, su ne suke riƙe da wannan tutar musuluncin. Wannan tsarin a kan shi aka ci gaba da renon addinin musulunci har ya zo yanzu. Don Allah mu tsaya mu sawwara. Wannan tsarin da yana da illa zai iya riƙo wannan addinin tsawon wannan dubban shekarun ko wannan ɗaruruwan shekarun? Amsa shine a'a. To, na biyu, idan aka ce za a yaƙi wannan tsarin, muna da garanti wani tsarin da ake son za a kawo shi ma zai ci gaba da riƙe musuluncin zuwa lokuta na gaba, shekaru na gaba masu zuwa. Muna da garanti tsarin da za a kawo wanda ba wannan ba zai iya kawo al'ummar musulmi alkhairi ya kuma ci gaba da riƙe wannan addinin zuwa lokuta na gaba? Ko kuma a'a, wata kwangila ce ake so a sanya wa hannu a yi tauƙi'i a kanta cewa to shikenan, waɗanda suka riƙo addini daga wancan zamanin zuwa yanzu Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, amma yanzu ba mu da buƙatar addinin nan ya ci gaba da yaɗuwa. So da haka hanyar da ake bi wajen yaɗuwar shi da wajen riƙe amanar shi ta iso ga 'yan baya ya kamata a dakatar da ita yanzu. Idan wannan ne abin da ake so a faɗa mutane, to sai a yi bayani. Amma idan ba haka ba, to ya kamata wannan harkar in an hango wani abu na damuwa a cikinta, to gyara wannan damuwar za a yi. Kuma ina mai tabbatar mana duka abin nan an bar wani usulubi ne, ba su almajiran ba. Su almajiran tun daga wancan zamanin har yanzu usulubinsu ɗaya ne kawai, shine su fita daga garuruwansu su nemi inda malamai suke su yi karatu kaɗai, shine usulubinsu. Kuma yanda na yanzu ake zargin su da cewa ba su da sana'a, ba su yi tanadin abin da za su ci ba, na wancan zamanin ma haka ne. To izan suna su daurin har yanzu suna kan shi ba su sauka ba. To ina aka samu feluwa? To inda duk aka samu feluwa za a iske feluwar ba tasu ba ce. To dan Allah, mutane ne misali mutum biyu suna aiki kuma suna da buƙatuwa zuwa ga juna, sai zamana wannan mai aikin shi nashi daurin ya cika, amma ba ko ya cika nashi aikin dole sai abokin aikin shi yayi nashi, sannan shi wannan ɗin aikin ya iya kammaluwa. Sai wancan ya ƙi yin nashi, sai a zo kuma sai a zargi wanda shi yayi nashi a ce shi ne mai laifi. Misali, magina ne, wannan shi ne birkila, wannan shi ne lebura. Aikin birkila ya hau sama a miƙo masa bulo, a miƙo masa siminti, ya ɗora bulo ya haɗa da siminti ya seta, wannan shine aikin shi. Lebura shi kuma ya ɗauko bulo daga inda yake miƙa wa birkila, birkila shi kuma ya ajiye seta. Misali nake yi. To idan ya zamana leburan nan ya zo ya ɗauko bulo daga inda yake, ya ɗauko siminti, da ya miƙa wa birkila wanda zai gina, sai ya ƙi amsa, bai gina ba, sai ya bari daga inda ya miƙa wancan bai amsa ba, sai bulo ya faɗo. Ya sake miƙawa wancan ya ƙi amsa, sai bulo ya faɗo. In aka zo wane ne mai laifi? Gini ya ƙi tafiya. Lebura ya yi aikin shi, birkila ne bai yi ba. An zo a sanya lebura gaba a yi ta zagi don ba shi da galihu, amma ga wanda ya ƙi yin aikin shi kuma shi an ƙi zagin shi. Mu fahimci misalin da nake son bugawa. Ko kuma a birkila ya hau sama yana jira a bashi bulo ko siminti, amma lebura sai ya ƙi miƙa masa bulo ko siminti. Yanzu in aka zo sai a zazzagi birkila a ce laifin shi ne bayan shi yayi abin da ya kamace shi, wannan ne bai yi ba. To idan haka ne, abin da nake son faɗa mana yanzu, idan aka ga almajiri ya rasa abin da zai ci, ya fito ya ce dan Allah ku taimake ni da abin da zan ci, yan saboda Allah sai a zagi almajirin nan wanda shi dama aikin shi kawai ya fito ya nemi ilimi ne? Ko kuma a'a, a zargi wanda shi ma haƙƙi ne akan shi ya taimaki wannan, saboda neman ilimin nan fardu kifaya ne. Ilimin addini a zurfi a cikin shi fardu kifaya ne. Ko idan wasu ba su tashi da shi ba, to zunubi da laifi ya hau kan kowa. Amma idan wasu sun tashi sun yawo sun nemi ilimi don su taimaki addini, to.
Waɗannan sun ɗauke ma waɗancan, to yanda suka ɗauke mana laifi, to ya kamata mu ko mu duba menene, tunda aikin mu ne gaba ɗaya ake yi, menene namu daurin, me za mu iya yi, sai mu yi. So da haka ina kallon ba za ka iya iyakance tasirin almajiranci ba ko almajirai, sai dai kawai adadin amfanin da musulunci yawa mutane shine adadin amfanin almajiranci, saboda ya zo through almajiranci ne tun daga kafuwar musulunci har zuwa yanzu. Wannan shine a taƙaice abin da wannan harkatawa take so ta kunsa. A mukalla dai da kyau, tasirin almajiranci baya da iyaka. Duk wani malami da kaji tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wannan usulubin suka bi har zuwa wannan rayuwar da muke ciki. Babu wanda zai jahilci wannan abun ko ya gardamta shi a yanda muka faɗe shi nan, saboda shi ne haƙiƙa. Dukkansu wannan usulubin suka bi suka zama abin da suka zama, suka taimaki addini da shi. So da haka ba za a iya taimakon addini ba, dole sai an tsaya an kalli wannan hanyar. Illa iyaka idan an ga an samu wani kuskure, to ba rushe hanyar za a yi ba, a'a, gyarawa za a yi don a koma wa asali. A wannan shine abin da wannan harka ta kunsa. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.